Ai in ka zauna ka yi shugabanci, za ka san munafuki munafuki ne. Ya dace da sunan nasa na hakika. Allah ya sa mar suna daidai wa daida. Ai al'amarin munafukai, in kuna kwamiti na MSS ko ɗalibai ne a makaranta, munafuki ba zai bari ku zauna lafiya ba. Duk inda ka ji MSS a cikin rikici, to wani munafuki ne ɗaya ko biyu. Kuma su abin da suka tsana a tona asiri. Daga ka ce za a kira meeting, to ba zai zo meeting ɗin ba, kada abin da ya faɗa ɓoye a faɗa. Kuma daga ana meeting zai fara kiran wani a waya: "Ya kuke ci, ba ku tashi ba? Eh, ya me ake tattaunawa?" Wai duk da masa kada a faɗi sunansa. Shi abokin gaba da ya fito a fili yana faɗa da ku yana da sauƙin al'amari. Duk wanda ya gan shi ya san maƙiyi ne. Daga ce wannan dai dan bai da adalcin magana, shi maƙiyin suwa ne. Amma munafiki ba haka yake ba. Zai iya zuwa kusa da ku ba ku riƙa hoto da shi wani, amma yana fita to zai kulla muku bala'i. Allah ka raba mu da aikin munafurci. Shi yasa ka duba yadda Qur'ani yake magana a kansu. Ai munafuki munafuki ne. Duk inda kaga ba a zauna lafiya ba, haka ne. Kuma ba addini haka ne. In ka je fada kaga ana rikici a fada, akwai munafukai a ciki. Duk inda kaga ake yi, akwai munafukai ɗaya ko biyu. Ya Allah Ta'ala, ka mana maganin su, ka magance mana su a MSS, ka magance mana su a kasuwanni, ka magance mana su a fadodinmu na sarauta.
Islam and Muslims TV. Don wannan karan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tashar ne dai taku, Islam and Muslims TV.